Don ku san muhimmancin harshe. Wani basarake ya aiki yaron shi ta je ka sai min abin da ya fi komai daɗi. Sai yaron ya je kwaso mai harshe, harsuna na shanu, ya jibge mai. Ya kalli abin shiru, ya ce to ba komai. Bayan wasu kwanaki ce je ka sayo min abin da ya fi komai muni, ya sake kwaso mai harshe, harsuna. Sai ce kai zo, wai me kake nufi kai? Na baka kuɗi ka sayo min abin da ya fi komai kyau, ka je ka runtuma min harsuna. Je ka sayo mai muni, ka kawo harshe. Me kake ce? Mai gida tsaya, cewa kai abin da ya fi komai daɗi, akwai abin da ya fi harshe daɗi in ya daɗaɗa. Da harshe ake kalmar shahada, da shi ake shiga aljanna, da shi ake labbaik Allahumma labbaik. Ba abin da ya fi shi daɗi. Daga wannan mahangan na sayo maka harshe, sayo abin da ya fi muni na sake kwaso maka, don in yayi ba abin da ya fi shi muni. Da harshe shaidan ya ce ana rabbukum al'ala, ko kuma fir'aun. Da harshe ake ridda, ake kafirci. To wannan kenan. Allah ka sa mu tsara harshen.